Ina, gaskiya ba zai yiwu ba. Ta ya za ka zo kawai ka ajiye mu? Lalle lalle ƙoƙari kake sai ka juya tunaninmu, sai ka canja mana lissafi, sai ka tankwara mu, ka bi da mu wata hanya wacce kai ni ba zan iya ba.
In gyara ma tunani, na saita ma rayuwarka, na ɗora ka a layin da ya dace.
Jama'a!
Ba shagiya bace da ubanta, ramin kura daga ita sai 'ya'yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta.
Na je asibitin nan kuma duka magungunan da muke da buƙata duk akwai suna gansu, amma ɗaukar su dole za a samu matsala.
Madugu, Madugu.
Yanzu me abin yi?
Abin yi yanzu hanya ɗaya ce kawai za mu bi. Sai dai ina da buƙatar hatsi.
Buhuna?
Buhu 10 nake buƙata.
Akwai jami'ai da yawa a hanya. Ta ya za mu iya ketaro da hatsi buhu 10?
Ni ne mai jan zuga.
A tanadi hatsin kawai.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso. Ni ne madugu.
Buhu 10? Hatsin nan buhu 10 ba zai tsallaku ba gaskiya.
Ni dai kawai in dai zaka dawo da ni aiki a kicin, an wuce wajen sarki, baka da matsala.
Ba wannan ne matsala ba, in gani a ƙasa.
Yanzu ma haka tafi nake da abu.
Tun gani ma.
Sarki, ga wannan ɗaya. Gashi wannan sai a ɗan rage ta kafin ka san abubuwan sai a tsaya ma in ƙara ma sarki. Bari in ƙara ma. Ga wannan na ƙara ma wannan. Sa sai a wannan. Sarki, ni dai damuwa na kawai in dawo aiki a
Ba matsala, kamar ka dawo ne. To abin da nake so da kai Gabza, ka ga wancan lokaci suka dafa kai abu, amma din Allah da za mu danne komai, kar ka damu.
Sarkin girki, me kake yi a waje ne? Wannan wa nake gani kamar Gabza ne? Kai, ku ci gaba da aiki ban da Allah, sai wani kallon mutane kuke.